Kar kai mamaki, wannan waya da ka gani ta GSM, nan gaba jama'a sai ta zama ƙauyenci in a ganka da ita. Da sadda ta fara gwangwami ya ce har da area, da gwargwadon ariyar mutum da gwargwadon barazana a ƙauyensu. In ya fara magana sai ja area haka, sai a ce in alhaji kaga abin nashi har da area. Yanzu ka fito da mai area ka gani, ka fi kowa ƙauyenci. Nan gaba sai ka ɗaga ta ka zama ba ƙauye. Suna nan nan gaba suna son yadda yanzu ake paperless banking system, nan gaba haka suke so ya zama technology without device. Who knows, nan da sati ɗaya abin zai faru, ko nan da shekara 10, ko nan kawai. Abin da ba mu so, karkace ba zai yiwu ba. Haka ne, da sai ka haɗa katon akwati za ka samu talbijin, sai ka samu katon kaset za ka samu abin nan. Yanzu wayarka tana ɗauke da komai. Shi yasa suke kiranta smartphone. Ita ce talbijin, ita ce video, ita ce intanet, ita ce wasiƙa, ita ce biro, ita ce agogo, ita ce kakuleta, ita ce kyamara, ita ce komai naka. Da mage ce kadai da kare suke gani a duhu, ko? Eh, to yanzu dan adam an yi maka tabaran da an kasa shi, kai ma za ka ringa gani a duhu tangararan. Kai ma za ka gani a duhu, a duhu za ka gani. Da kwa mage kadai take gani da kare. Ilimi ne, ku tashi ku yi ilimi. Ku da Allah ya saukarwa da divine message, saƙo mai tsarki wanda it has all the accurate components, dukkan yadda ake neman sakamako ya tabbata daidai wa daida, keke da keke, duk inda aka kai aka komo za a samu naku. Har yau babu wani scientist wanda ya proving any of the scientific findings da ke cikin Alkur'ani ya proving nasu wrong. Ba wani abu da wani malamin kimiyya ya gano har yau gashi ya zuwa Qur'ani ya gano ƙarya ne. Rannan muke karantowa, sun bincika sun gano da sama da ƙasa a haɗe take, sai ta fashe ta rabu biyu, hayaki ya fita. Wannan yana nan a cikin Alkur'ani, yana nan a cikin nan Sahihu Muslim. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim ya fassara sama da ƙasa amanna suke, sai suka rabe. Theory ne wannan a cikin Alkur'ani. Yau ba.